Rigar Datti, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Matsowa ya kaɗan sannan ya ce, "Mu je ko mutane na jira." Hawayenta ta share sannan cikin ɓacin rai ta ce, "Duk wayar da nake ma baka ɗauka ba don kana tare da waccan ne ko me?" Kallonta ya cikin rashin kulawa ya ce, "Za ki je ko kuwa in tafi? Don na ga kamar lokacina kawai ake ɓatawa a nan." Wata 'yar uwar Umma ta kalli Nafi wacce ta yi ƙasa da kanta hawaye kawai take yi ta ce, "Waccan munafukar ai ɗazu muna jere ita ce ta shiga ɗakinsa ba kunya ta daɗe a ciki kafin ta fito. Kun tabbatar ba wani abu na masha'a suke aikatawa ba?" Umma ta kalli Ashraf sai dai gani ta kamar ma bai san me suke cewa ba. Waya kawai yake dannawa. Za ta yi magana ta ga kamar tafiya ma zai yi. Da sauri Habib ya riƙe hannunsa ya ce, "Ashraf, ka jiraye ni mana." Hannunsa ya fizge sannan ya ce, "Zamanta nake. Ita har ta kai in mata magana ta ƙi tahowa." Anisa ta matso inda yake jiki a sanyaye ta ce, "Yaya amma." Cikin faɗa ya ce, "Amma me? Ba ki yarda da ni ba ko me?" Kai ta girgiza sannan ta ce, "Ba haka nake nufi ba." Ya kalli su Umma sannan ya ce, "To me kike nufi?" Ta ce, "Ba komai kawai dai dama." Tsaki ya sannan ya ce, "In za ki wuce mu je to, in kuma ba za ki ba ni ina da gun zuwa." Nan ya fara tafiya. Umma ta maka mata harara alamar kar ta je. Da sauri Anisa ta ɗauke idonta a kan Umma ta bi bayan Ashraf da sauri. Ran Umma ya ɓaci sosai. Lalle ta ƙosa Anisa ta auri yaron nan in sun samu kan dukiyarsa su salwantar da shi. Don kuwa ba za ta iya jurar baƙin cikin yaron nan ba. Kan Nafi suka dawo a zuciye. Ga shi Habib ya tafi. Duk yanda Little ke ba Umma haƙuri amma ina idonta ya rufe. Duka ta shiga yi wa Nafi ba ji ba gani. Ita kam Nafi hawaye kawai take yi. Gaba ɗaya wannan ranar mutane da yawa da baƙin ciki suka taso daga gun nan. Su Nafi suna sauka a mota Little ta saƙale hannunta ta kafaɗarta suka nufi ciki. Sai dai me? Suna shiga suka ga cincirindon mutane a tsakiyar farfajiyar. Banda masifa ba abin da ake yi. Little ta kalli Nafi ta ce, "Ko me aka sake yi oho?" Ji suka yi da ƙarfi wata ta ce, "Don kut uban yarinyar ai karya ta za ku yi ba barinta za ku yi ba." Nafi kam ta rasa me yasa take jin gabanta na faɗuwa haka. Ji suka yi an ce, "Wai yarinyar ma daga ina take? A kan me za ku yadda ta zauna a nan gidan?" Little ce ta kalli Nafi yanzu kam sun gane inda maganar ta dosa. Little ta kalle ta ta ce, "Mu wuce ciki." Suna shiga ciki Little ta ajiye Nafi sannan ta fito ta yi gun Momi. A zaune ta ga Momi ta yi tagumi. Ga 'yan uwanta su ma suna ta magana. Little ta ƙarasa ta zauna kusa da ita ta ce, "Momi, wallahi ciwo ta ji a dalilin neman yaya. Ganin ba za ta iya takawa ba ya sa ya ɗauke ta." Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Little, ki faɗa ma Nafi gobe ta shirya da safe a maida ta makaranta, saboda tsoron abin da mutane za su yi mata. Don na san 'yan uwan maman Anisa sarai ba za su taɓa barin maganar nan ba." Little ta yi shiru jikinta ya yi sanyi sosai. Sai dai tana ganin hakan ne ya fi sauƙi. A Kacaka kuwa, Ɗanliti ya zaƙe sosai yana aikin kasuwancinsa na babur, yana kuma jin daɗin yadda ubangidansa yake son shi. Fatan shi ɗaya ya yi sauri ya kammala kuɗinsa ya taho Kano neman Ashraf. Little jiki a sanyaye ta fito daga ɗakin Momi, ta yi ɓangaren su. A zaune ta ga Nafi kan sallaya. Little ta ƙarasa gunta tare da zama a kusa da ita. Nafi ta kalle ta sannan ta ƙaƙaro murmushi. Ta ce, "Little, na yi da na sanin zuwa bikin nan." Dafa ta Little ta yi ta ce, "Laifina ne da na ɗauko ki. Duk da ban ga alamun kina son zuwa ba." Kai Nafi ta girgiza alamar a'a kawai za ta yi magana ta ji kamar in ta yi magana kuka ne zai kubce mata. Little ta ɗau waya ta kira Ashraf. Sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗaga ta ce, "Yaya." Daga can Ashraf da ke zaune kusa da Habib ya ce, "Ya aka yi?" Kasancewar a kusa suke ya sa Nafi tana iya jiyo maganar Ashraf. Little ta ce, "Dama faɗa ma zan yi gobe Nafi za ta koma in ji Momi." Ɗagowa Nafi ta yi ta kalli Little. Ji ta Ashraf ya ce, "To Allah ya kiyaye." Little ta so ya hana Nafi tafiya jin ya faɗi haka ya sa jikinta ya yi ɗan sanyi. Ta ce, "Yaya wa zai maida ta?" A zuciye ya ce, "Da wani karambanin ne ma ya sa kuka ɗauko yarinya tana makaranta? Sai ku je ku samu wanda ya sa ku ku tambaye shi." Little za ta yi magana ta ji ya katse. Jiki a sanyaye ta kalli Nafi wacce ke wasa da hannunta. A zahirin gaskiya kalaman Ashraf sun yi mata zafi. Sai dai ta san ko ma miye ai laifinta ne. Ta kalli Little ta ce, "Taimaka min don Allah in kwanta." Little ta kalli ƙafarta ta ce, "Nafi, ko mu je kemis?" Kai Nafi ta girgiza mata alamar a'a. Ta ce, "Ba fa wani serious ba ne." A zahiri kuwa tana jin zafin gun.
Sai dai ba ta so a cire hankacif ɗin Ashraf daga ƙafarta. Little ta miƙe sannan ta shiga taimaka mata ta kwanta. Idanu ta rufe kamar mai barci. Hakan ya sa Little ta fito daga ɗakin. Tana fita Nafi ta fara zubar da hawayen da ke cinta. Ashraf ta tuno sanda ya ɗauke ta, idanu ta rintse. Kalaman Feri ta tuna da ta ce mata son Ashraf take. Nafi ta share hawayenta sannan a fili ta ce, "Ina ni na isa? In kuwa har hakan ne lallai ina cikin gararin rayuwa." Kalamansa na mota ta tuna da ya ce mata zai sake ta in ta samu wanda take so. Ta daɗe tana hawaye kafin barci ya ɗauke ta. Washegari da sassafe kuwa direban Momi ya maida ta makaranta. Ko Ashraf ba ta sa a idonta ba. Nafi ta dage sosai da ta koma makaranta. Ba wai akan karatu kaɗai ba, sai dai kullum suna tare da Feri tana ƙoƙarin canza halayenta. A wannan zuwa gidan da ta yi lallai ta fahimci abu biyu. Na farko, Ashraf wasa kawai yake da ita da jawo mata tsana a gun mutane, bayan ba son ta yake ba. Na biyu kuwa, lallai in har tana son Ashraf ya fara son ta sai ta zama mace daidai shi. A can kuwa an gama biki lafiya an kai amarya ɗakinta, sannan kowa ya watse. An yi hutu amma Nafi ta kira Habib akan za ta zauna a gidan Firinsifal ya tambayar mata ita, saboda a lokacin hutun ta samu isasshen lokaci na karatu. Wannan jarrabawar ita ta zo ta ƙarshe a aji, ba ta ji kuma za ta iya nuna ma Ashraf wannan daƙiƙantar da ta yi ba. Habib ya tambaya ba tare da wani dogon nazari ba ta amince. Bayan kowa ya tafi gida ita ma ta koma kwatas. Little ta ji ba daɗi, sai dai bayan Nafi ta mata bayani ta waya ya sa ta gamsu. Nafi ta dage sosai, shekarar ta ɗaya kenan a makaranta. Duk hutu ba ta wani zuwa gida. Sai dai duk cikin hutu Little na zuwa ganinta da saƙon provision daga Momi da kuɗin kashewa. A iya wannan shekara ɗaya ba shakka Nafi ta canza sosai da sosai. Ita da Feri kam sun zama aminai sosai. Sai dai in a ɓangaren karatu ne kuma da Jibiya suke yi. Yanzu suna SS1. Nafi ta canza sosai. Ba ta tunani ko sha'awar zuwa gida. Duk da kuwa yadda zuciyarta take tsananin rashin Ashraf kamar ranta. Yanzu sun shiga SS2. A wannan lokacin ne kuma Nafi ta shirya don zuwa gida. Little ta ce wannan karon kan gaskiya sai Nafi ta zo gida. Nan akwai bikin ƙawar Little, ko in ce aminiyarta, da za a yi. A wannan lokacin shekarun Nafi 18. Duk da ba ƙiba gare ta ba sai dai ƙirjinta ya cika da dukiyar Fulani. Nafi ta goge sosai kamar ba makarantar kwana take ba. Komai nata tsaf. Don in Little za ta kawo mata kaya har da mayuka masu kyau take cewa ta haɗo mata. Nafi tana tsaye kusa da Feri ga Jibiya a gefensu. Nafi ta kalli Feri ta ce, "Na nawa kika yi?" Feri ta yi ɗan tsaki ta ce, "Ai Yaya Yusuf ya rainan hankali, wai ta bakwai don tsabar rashin mutunci." Nafi ta sa dariya ita da Jibiya. Feri ta haɗa rai ta ce, "Ku bar ni da abin da ke damuna." Jibiya ta sake yin dariya ta ce, "Lallai za ki sha faɗa a gun Abba, don ni na biyu nai." Idanu Feri da Nafi suka zaro. Nafi ta kalle ta sannan ta haɗe hannayenta ta tafa mata ta ce, "Wow, Jibiya kina kashe ni." Feri ta harare ta ta ce, "Za ma ta raya ki. Ke Fina, na nawa kika ci?" Nafi ta juya kai ta ce, "Secret." Fina ta yi dariya ta ce, "Ba dai irin na last term ba ne na 12?" Nafi ta ɗan rangwaɗar da kai cikin tsokana ta ce, "Na takwas ne." Feri cikin ɗaga murya ta ce, "What?" Nafi ta yi murmushi tare da ware takardar. Murna suka shiga yi sosai. Can Feri ta ce, "Kai na ji daɗi kin daina cin double number, amma da alama sai na dage kar next term ki dawo gabana." Suka sake yin dariya. Feri ta kalle ta ta ce, "Fina, za ki zo ɗin ko?" Nafi ta ɗan juya ido ta ce, "Zan zo insha Allah, amma ba na son zuwa yayanki na nan." Feri ta harare ta ta ce, "Gaskiya Fina ba zan juri wulaƙanta min yaya da kike ba. Tun da ya zo visiting ya nuna yana son ki amma kike wani dizga shi. In ba ki yi wasa ba har gidanku zan kawo shi." Nafi ta zare ido ta ce, "Wa rufa min asiri." Jibiya ta ce, "Ke ma kin san ba za ta yarda wani saurayin ya bi ta gida ba, saboda son da take ma yayan nan nata." Tsaki Feri ta yi ta ce, "Wallahi Fina in har kika bari ya gane kin mutu a kansa, haka lallai sunanki sorry." Nafi ta tsuke baki ta ce, "Ke ni ma yanzu ba na daina son shi. Yaushe rabon ma da in gan shi? Ƙila ma ko a hanya na gan shi ba zan gane shi ba." Feri ta daka mata duka ta ce, "Ni za ki maida gara. Kullum fa sai kin yi labarin yayan nan naki." Nafi za ta yi magana ta hango kamar Little ta fito daga wata zuƙeƙiyar mota. Tana sanye da sunglass ta yi kyau sosai da sosai. Nafi ta ce, "An zo ɗauka na."
Nan suka miƙe suka taimaka mata da kayanta. Feri tun daga nesa ta ce, "Kai Fina, gaskiya Little tana kashe ni da gayu. Ki bari ni ko in je gida dattin makarantar nan ya fita daga jikina. Lalle zan tsorata maza." Nafi ta ce, "Ni ma ki bari sai na zo gida kin gan ni, ki ga yadda zan kashe ki da nawa gayun." Dariya suka yi har da taɓawa. Sun ƙarasa gun. Little ta ƙaraso cikin murna ta runguma Nafi. Sun sa kaya a motar sannan Nafi ta leƙa don ganin wanda ya kawo Little. Habib ya sakar mata murmushi ya ce, "Tantancewa ake yi ne?" Murmushi ta mai ita ma ta ce, "Ai ba sai na tantance ba, dama can jikina ya ban kai ka kawo ta." Nafi kenan, ba shakka kin canza. Wato yanzu ba kya kunyar maida min kalamaina. Ta ɗaga kanta ba tare da ta amsa mai ba sannan suka yi sallama da su Feri. Ta amshi lambar Feri da Jibiya ta sa a wayar Little. Nan suka shiga mota. Habib jefi-jefi yana kallon ta ta gilas ɗin mota. Ba shakka yarinyar nan ta girma. Ganin haka ya sa Nafi ta matsa daga saitin shi ta koma ta can ɓangaren. Little ce ta ce, "Nafi, yau ji kaɗai na san farin cikin da nake yi. Na yi missing ɗinki sosai." Nafi ta yi murmushi sannan ta ce, "Ni ma fa kawai daurewa nake yi. Ji nake kamar na biyo ki in kika zo ganina." Little ta harare ta ta ce, "Ba wani nan. Ke dai kawai kin zama 'yar college ta fi gida daɗi." Dariya suka ɗan yi, Nafi ta juya ta kalli window. Little ta juyo ta kalle ta ta ce, "Nafi au Fina, ba ki tambayi ina Yaya ba. Ko visiting na zo ba kya tambayar sa." Habib ne ya yi katsal ya ce, "Ita me ya dame ta da shi bayan ya yi aure ya manta da ita?" Har cikin ranta Nafi ta ji haushin maganar Habib, amma sai ta daure ta ce, "Yaya Habib kenan. Dama can ba wani shiri muke da shi ba balle ya neme ni." Little ta kalle ta ta ce, "Nafi, yanzu kin daina shigar ma Yaya ne?" Ta taɓa baki ta ce, "Ni awa dama can ba wai shigar mai nake yi ba. Ke ce baki fahimce ni ba. Ai Yaya Nisa ita ce za ta shigar mai ba wai ni ba." Habib ya saki dariya ya ce, "Gaskiya ne Fina, gwara ki fara bayyana musu komai." Nafi ta kwantar da kanta akan window tare da lumshe ido ta ce, "Little, bacci." Little ta ɗan haɗa rai ta ce, "Shi kenan, na yi shiru." Habib ya kalli Little ya ce, "Ai cewa ta yi barci ba wai ki yi shiru ba." "Ai tun da daɗewa na gane Nafi. Au Fina, in ba ta son magana sai ta ce wai barci." Habib ya juyo ya kalli Nafi sannan ya ce, "Yarinyar nan ta canza da yawa." Kai Little ta jinjina ta ce, "Ai na ji daɗin makarantar nan." Haka suka yi ta maganganunsu, ita kam tana kwance tana jin su, a cikin zuciyarta take magana. "Yaya, ba sai ka basar da ni ba. Na fi kowa sanin rashin matsayin da nake da shi a wajenka. Ƙila ma in ya ganni ba zai gane ni ba. Ba komai, Allah ya kawo min wani mai so na. Ni ma in yi ƙoƙarin ganin na yakice wannan soyayyar da take one side." Sun isa gida Habib ya gangara ya yi fakin, sannan suka fito. Nafi ta rataye jakar bayanta, ita kuma Little ta jawo trolley ɗinta. Habib ne ya matso kusa da ita ya ce, "Gimbiya Fina, kawo in taya ki mana." Ta kalle shi sannan ta kalli kanta ta ce, "Da me fa?" Nuna mata jakar bayanta ya yi. Ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai ba kaya na ɗauka ba. Little ce mai kaya. Da alama baka kula ba." Tana faɗa ta yi gaba. Habib ya bi ta da kallo. Gaskiya yarinyar nan ta yi. Shi dama tun tana 'yar ƙauyenta burge shi take yi. Little ce ta ƙaraso ta ce, "Yaya, mun gode." Ya rufe ido tare da yin miƙa ya ce, "Princess, na gaji." Ta kalle shi cikin kulawa sannan ta ce, "Yaya, ka je ɓangaren su Asim ka kwanta." Kai ya girgiza mata ya ce, "A'a, gida zan wuce. Ai tun da Ashraf ya yi aure na daina kwana a nan gidan." Kanta ta sunkuyar ƙasa alamar rashin jin daɗi. Ya matso tare da sa yatsarsa ya ɗago kanta ya ce, "Sai mun yi waya." Kai ta ɗaga mai. Ya miƙa mata key ya ce, "Ungo ki ba Ashraf, zan ɗauki motata na yi gaba ni ma." Ta ɗaga mai kai. Tana kallo ya koma ya shiga motarsa ya gaba. Nafi kam tana shiga ɗakinsu ta yi wani ajiyar zuciya ta ce, "Kai, na yi missing ɗakin nan." Kaya ta shiga cirewa ta ɗaura ƙaramin towel sannan ta fara ninke kayan makaranta. Little ce ta shigo. Ta kalle ta cikin shagwaɓa ta ce, "Kina gani Fina, har Yaya Habib ya tafi?" Nafi ta ƙarasa ninkewa sannan ta sa a gun kayan datti ta kalle ta ta ce, "Little, wani irin so kike ma Yaya Habib?" Little ta ce, "So mai yawa, wanda yanzu ya zama jinin jikina." Nafi ta taɓa ƙaramin bakinta ta ce, "Shi fa?" Little ta faɗa kan gado ta ɗan murgina ta ce, "Shi fa har yanzu a ƙanwa ya ɗauke ni." Nafi ta girgiza kai a ranta ta ce, "Little, ni ma matsalar da ke damuna kenan. Gwara ke ma ba na ji kina jin raɗaɗin da nake ji in na tuna Ashraf fa mijina ne, sai dai ya min nisa." Toilet kawai ta shige ba tare da ta ba Little amsa ba ta yi wanka. Ta daɗe tana gurza jikinta a cewarta dattin makaranta ya fita, sannan ta fito.
Bata ga Little a ɗakin ba, hakan ya sa ta zauna a gaban madubi ta fara goge fuskarta da cleanser. Hoda kawai ta sa, bata yi wani kwalliya ba, sai dai ta yi kyau sosai. Ta miƙe kenan sai ga Little ta shigo da tiren abinci. Nafi ta kalle ta ta ce, "Little, ina kayana?" Little ta buɗe mata inda ta jera mata nata kayan. Nafi ta yi murmushi, ta sani sarai da ba don Little ba lallai da zaman gidan nan ya gagare ta. Nan ta zaɓo wata atamfa riga da skirt. Mamaki ta yi da ta ga tana sa kayan da ƙyar. Little ta yi dariya ta ce, "Ai dole ki ga fa daɗewar da kika yi ba ki zo ba. Ga yanzu kin ƙara girma, ba wai ƙiba ba, ina nufin kin girma ta sama da ƙasa." Nafi ta harare ta ta ce, "Lokacin girman ne ya zo. Da alama Little sai kin bar aron kayanki, in ya so sai mu kai a buɗa min nawa anjima." Little ta ce, "Ki ɗauka mana. Sannan kin san fa yau da yamma za mu kamun Yusra. Sai ki gwada kayan, ko da yake cewa na yi a yi miki daidai ne kawai don kar ya kai nawa faɗi ne saboda na ɗan fi ki ƙiba." Nafi ta saka wata doguwar rigar material sannan ta zauna suka zuba abinci suka fara ci. Nafi ta kalle ta ta ce, "Little, ya gun su amarya?" Little ta taɓa baki ta ce, "Hmm, ke dai bari Nafi. Bayan kin tafi biki an gama shi lafiya, sai dai a ranar da aka kai ta suka yi faɗa kaca-kaca." Cikin mamaki Nafi ta ce, "Faɗa kuma?" Little ta ja wani tsaki ta ce, "Ita wai a dole a daren take son ya bata wasiyar mahaifinsa. Shi kuma ya ce ba wanda ya isa ya sa shi ya bada abin da bai yi niyya ba." Nafi ta taɓa baki ta ce, "To ya suka ƙare?" "Ke dai bari, Daddy ne ya je da kansa ya sasanta, ya ce Yaya ya yi haƙuri gobe ya bata, tunda dai haƙƙinta ne. Ita kuma kar ta kuskura ta sake tambayarsa." Nafi ta ɗan juya kai ta ce, "Na ɗauka tana son shi da yawa. Meye nata na damuwa da abin da bai yi niyyar bata ba, in dai har tana gudun ɓacin ransa?" Little ta ce, "Zuga ta aka yi Yaya Asim da Umma." Nafi ta ɗan yi ƙaramin tsaki ta ce, "Son da take mai bai yi nisa da yawa ba kenan, in dai har za a zuga ta akan dukiyarsa." Little ta yi ajiyar zuciya. Nafi ta ce, "Yanzu fa?" "An ba ta ai, na san hankali ya kwanta." Little ta ce, "Hmm, Yaya wai cewa ya yi wasiyar dama mahaifinsa ne ya ce a ba matarsa ta farko miliyan 1, ko in ce wai ya ajiye kuɗin a banki. To Yaya ya ba ta kuɗin, sai dai Umma ta ce ita kam gaskiya ba ta yarda wai kuɗi kawai aka ce ba." Nafi ta haɗe rai ta ce, "Shi kuma Yayan me ya ce?" "In bai kula su ba, kin san shi ai." Nafi ta ƙara taɓa baki ta ce, "Allah ya sawwaƙe." Little ta amsa da amin. Sannan ta ɗaura da cewa, "Ki gama mu je ki gaida Momi, sannan ki je ki ga ɓangaren amarya." "Wa, ba da ni ba. In je in musu me?" Suka sa dariya a tare. A ɓangaren Ashraf kuwa ya nemi aiki yadda kowa yake nema, ya kuma samu. Ba babban aiki ba ne ba, sai dai yana jin daɗin yadda yake fahimtar matsalolin ma'aikatansa tun daga ƙasa. Yana kuma fahimtar abin da ya cancanta da zai yi musu bayan ya amshi kamfanin. Sai dai su Asim da Kawu sam shar take a gunsu. Asim kan gani yake kamar saboda Anisa ne ya haƙura da muƙaminsa, sai dai shi Kawu har yanzu yana tunanin da wani abu a ƙasa. Kamar kullum yau ma ya dawo gida daga gun aiki. Yana zuwa daidai saitin ƙofa ya ji maganar mutane da ƙarfi, da alama ma musu suke yi. Kai ya dafe cikin tsananin takaici sannan ya ƙwanƙwasa tare da murɗe ƙofar. Anisa ce zaune cikin ƙawayenta su uku. Sallama ya sannan suka kalli inda yake. Anisa cikin kissa ta taso da sauri ta zo ba kunyar mutane a falon ta rungume shi, tare da manna mai kiss a kunci. Ashraf ya ɗan zare ta kaɗan sannan ya ce, "Bari in shiga ciki." Hannunta ta saƙala cikin nasa sannan suka fara tafiya. Shi dai takaici ma hana shi magana ya. Yana shiga ɗakin sai ya ƙwace hannunsa sannan ya kalli ɗakin. Yanda ya tafi ya bar shi haka ya dawo ya same shi. Ya kalle ta cikin takaici ya ce, "Ani, me kenan? Ba na ce ki gyara min ɗakina ba?" Ta shagwaɓe tare da kwantowa jikinsa ta ce, "Kana fita su Laila suka zo, ni ko tunawa ma ban yi ba." Ya kalle ta cikin takaici ya ce, "Yau kwanan ɗakin nan uku kenan a haka. Kullum da abin da kike cewa. Wasa-wasa ma falo da mai aiki ba ta zuwa ta gyara, haka nan za ki bar shi da sunan kina da abin yi ko?" Anisa ta ƙara shagwaɓewa ta ce, "Hubbi, ka yi haƙuri, zan gyara." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Ba na so, fitar min daga ɗaki." Za ta yi magana ya nuna mata ƙofa da yatsansa. Sannan ya haɗa rai sosai. Jiki a sanyaye ta fito. Sai dai don kar ƙawayenta su gane ta saki fuska. Shi kam tana fita ya sa wa ƙofar makulli tare da jan wani tsaki. Ya bi ɗakin da kallo. Ko sanda yana shi kaɗai baya barin ɗakinsa haka. Amma yanzu ji ɗakinsa.
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.